Sannan akwai algishu fil mu'amalati. Duk mu'amalar da za ka yi da mutanen Annabi Shu'aibu, sai sun cuce ka. Da za a dawo da Annabi Shu'aibu a yau, da ya dace da mutanenmu, saboda kusan yanzu wanda baya ha'inci sai dai wanda Allah ya yi masa rahama. Abin mamaki, za ka ƙulla hulɗa da mutum, kai kana ganin bari ka taimake shi, shi ko tunaninsa ma tun ma kafin a fara hulɗar ya zai ya cuce ka. Kuma wannan bai tsaya ta sashin kasuwanci ba. Saboda haka yasa duk waɗannan misalai Allah ya saka mana su a cikin Alƙur'ani don mu yi hattara, kar mu manta cewa Allah nan na jiya yana nan yanzu, kuma shine har gobe. Shi yasa aka sa mana labarin don ko zai zama mana ishara. Amma wallahi a yanzu lalacewar imani daɗa ƙaruwa yake a maimakon gyaruwa. Imani na jama'a ta sashin mu'amala lalacewa yake ƙara yi a maimakon ya daɗa yin kyau. Alhamdulillah, da yake jama'a son Allah ya ƙaru gare su, kuma muddin akwai son Allah a zuciya, to mu'amala za ta gyaru. Muna da kyakkyawar fata nan gaba insha Allah, amma wajibi ne mu farka, wajibi ne mu'amalar ka ka yi tunani, shin akwai cuta a cikin ko babu cuta? Hatta ma'aikacin gwamnati ya kamata ya dubi kansa. Wannan ofishin da kake riƙe da shi, akwai wanda ka cuce shi ta wannan hanya? Don gashi nan an ba da damar ka ɗauki ma'aikata, sai ka ce sai ka biya ni kuɗi. Kaga wannan algushi ne. Saboda ka kayi cuta, don kai ba a ce ka karɓi kuɗin kowa ba. Wata mugunta ma da ake a yanzu, shi talakan dama za a karɓi kuɗin nasa da sauƙi. An san za a ɗauki mutum biyar ne aiki, amma sai a sanar mutum 200 su zo interview. Mutum 200 nan kuma kowanne ya zo da 50,000. Yanzu don Allah, wannan ba zalunci ba ne? Kai fa za ka ɗauki mutum 10 ko 20, ka sani ba za su wuce haka ba, amma saboda ka cuci bayan Allah sai ka ce mutum 200 su zo, ana sanarwa kuma, amma kowa zai zo zai sai fom, kowane fom kuma 50,000 ne. Talakawa su je, wani ya sai da amfanin gonansa, wani ma bashi zai ci ya sai fom. Kai da ya zo gabanka ka sani ba zai samu ba, ka ɓata lokacinsa tsawon wuni, ba mamaki har tsawa ka mishi, kuma a zuciyarsa ka san ka cuce shi, ka karɓi kuɗinsa, kuma ka san ba zai samu ba. Wannan rayuwa irin ta mutanen Annabi Shu'aibu kenan, kuma wallahi ita muke fama da ita a yanzu. Kuma gwamnati ta ma yadda wannan ba laifi ba ne, saboda gwamnatin kanta tana yi. Za ka samu a ce maka custom za su yi ɗauka aiki ko immigration ko wani abu, ai an san adadin. To kamata yi akan gaskiya a ayyana adadi. Ana son za a ɗauki mutum 10 aiki, to mutane 10 su zo su yi apply. Wannan shine gaskiya. Amma idan gwamnati za ta yarda a tara kuɗin bayan Allah a zuba a asusunta, to kaga gwamnatin ma tana cutan bayan Allah. Allah ka tsare mu.